Wannan bawan Allah, ranar da wannan abin ya same shi, mun ga masifa a cikin wannan gari namu. Waɗansu mugayen mutane ne, azzalumai, matsiyata, marasa mutunci. Kaga wannan bawan Allah da ya shige ba shi da hannuwa, rana ɗaya aka zo aka sare masa wannan hannuwa guda biyu, aka kashe matarsa tana naƙuda, sannan aka kashe mahaifinsa. Me amfanin irin wannan?
Amma wannan ai zalunci ne. To ku kuma wannan mataki kuka ɗauka?
To wani mataki za mu ɗauka? Mutanen nan fa suna da gungu, suna da yawa, a dawakai suke shigo mana wannan karkarar, a su kwana da makamai za su shigo a guje, su tarwatsa gari, su shiga gidan wannan su kwasa, su shiga gidan wannan. Mayan kuɗi ne. Sai shi shugaban nasa Turu uban watandan, ai baya zuwa, in ya zo ta ɓaci. Haka fa muke fama shekara da shekaru, abin ya zama mana magado.
Amma kowanne hoɓɓasa kuka yi na kare kanku?
To mu dai babban hoɓɓasa da muka yi ita ce addu'a. Addu'a huwal ibada, addu'a saiful mu'min. Ita muke tai, ba mu da wani abu da ya wuce addu'a. Kuma duk shekara ne, ba fashi, wannan ya zama farilla, wai tusa ga mai bacci. Duk shekara sai sun zo. Mayun kuɗi ne, shi shugaban nasa turo su yake yi, mayun kuɗi ne.
Baba.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, addu'a tana magani.
Na'am.
To amma kuma Ubangiji ya ce ka tashi sannan shi ya taimake ka.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya.
Ba wai zama ya kamata a yi a zuba musu ido. Ya kamata a samu wani abu na kariya da za a iya kare kai idan mutanen nan suka
Bari in taƙaice maka wata magana, Habibullahi. Akwai manya-manyan mafarauta a wannan karkarar tamu. Tun da kaga sarkin dawa Uban Lado ya kasa komai, kakan kakan kishiyar kakata sarkin dawa Kugel, wanda ya mutu kabarinsa ya kama gada, ya kasa komai a game da wannan abin, abin ya fi ƙarfinsu, shine muka tattara muka zuba idanu. Ba wata hoɓɓasa da muke yi. Mu fa muna nan sai yanda Allah ya da motsi nan ne a kabari.
Yanzu yadda za a yi, baba.
Na'am.
Ni ina da dabarar da za mu yi. Amma sai dai za a jajirce a jure, abin akwai wahala, amma in Allah ya yarda daga baya za a samu waraka.
Wannan wace dabara ce da kai?
Wato kamata ya a ci da matasa iri na garin nan.
Akwai, akwai.
Da tsofaffi masu kishi. Akwai tsoho da za a ga tsoho ne amma yana da kishi.
Gaskiya, gaskiya, mai zuciyar yara kenan, irin mu kenan, gashi mun girma mun manyanta, amma zuciya kullun ƙara ƙarfi take yi.
Kamar yadda suke zuwa suke cutar da ku.
Na'am.
To in Allah ya yarda idan aka bi shawarar da na bayar, za a iya kawo ƙarshen wannan lamarin.
To ka zo da hanzari, kuma ba zan ƙi ta taka ba, saboda na san kana da ƙwaƙwalwa, kana da tunani, kana da kaifin hankali. Zan ɗauke ka in kai ka gurin mai gari, ka gaya masa dabarun da ka zo da su, domin da ruwan ciki ake jan na rijiya. Ba mamaki ta sanadiyarka Allah ya kawo mana sauƙi, mu samu maganin waɗannan mugayen mutane.
Insha Allah.
To Allah ya tabbatar, Allah ya tabbatar.
Wato liman, ina bakin cikin a ce na ma daga ya samu ci gaba.
Na baba.
Ina bakin ciki.
Habarin kai daɗe. Ya Allah ya masa sutura kuma ka ce haka. Ai hasada ce wannan.
A'a, ka fahimta. Shi ai yanzu dai ni abin da nake so da kai. Idan ina magana a kansa ka daina ce min zaka yi min wa'azi.
A'a, to ai gaskiya abin da Allah ya faɗa dole a faɗa, ranka ya daɗe. Sai a ki faɗan gaskiya.
Alaikum salam.
Ran kai daɗe.
Ina gajiya.
Barka da yamma.
Lafiya lau.
Muna lafiya.
Lafiya lau.
Ya gida, ya kujiba kujiba?
Lafiya lau.
Madalla.
Muna magana na minti ɗaya.
Ai wa kullu zuni imatin mahasadin, duk wanda Allah ya wa ni'ima za ga ne te hasada. Ita kuma hasada tana cin kyakkyawan aiki ne. Ranka ya daɗe. Sai ta cinye ma kyakkyawan ayyukan.
Shi yasa nake gaya maka ni ba na san irin wannan abin da kake a in ba a yi masa ba a samu ci gaba. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Madalla. Malam.
Muna lafiya.
Sannan ku ne.
Ya ƙoƙari?
Lafiya lau.
To madalla.
Madalla.
Watan ranka ya daɗe, ka sanya nake da Habibullahi, ko da na tsinto shi sai da na zo na gabatar da shi a gurinka.
Kuma alhamdulillah yaro ya murmure, ya warware, ya zama gwarzon namiji. Duk wata ayyuka na gidana shi yake taimaka min. Yanzu da na bashi labarin abubuwan da suke faruwa, ya ga ina yawan zub da hawaye. Sai nake bashi labarin waɗancan abubuwan da suke faruwa. Watan gudu ya kawo kai, watan tsere, watan ridididi. Saboda haka Habibullahi ya ce yana da wani ƙudiri da na ga zai fara gaya min, sai na ce bari kai ka gurin mai gari kai masa bayani. Domin shi ne wanda zai ce ayi ayi, shi ce kar ayi kuma a ƙi.
To wannan al'amari, Malam Habibu Lahi, barka da zuwa. A madadina da madadin liman da sauran jama'ar gari, to mu ne maka marhaba da alli. Ko ba gaskiya ba? Wajen kwana, masauki da abin da ya dace za mu yi maka. Mu dai fatan mu a taimaka mana da addu'a, tallafa mana da yadda za a yi mu samu mafita. Ye.
Sai kai ma bayani, Habibullahi.
Haka ne, Allah shi taimake ka. Wato wayannan mutane da suke zuwa suke muku wannan aika-aika, ba zuba musu ido ya kamata a yi ba. Saboda Ubangiji Allah ma ya ce ka tashi in taimake ka. Saboda haka ni shawarar da zan bayar shine a nan a tara matasan garin nan da tsofaffi masu kishi. Akwai wani shiri na kare kai da zan koya wa kowannensu. Idan Allah ya yarda za mu samu nasara, kuma mutanen nan za su daina cin galaba idan suka shigo garin nan. To idan dai aka bani haɗin kai, in Allah ya yarda ba tare da ɓata lokaci ba, ina ganin ko zuwa jibi ma zan fara koya musu.
Ka ji fa liman.
Kuma dama ranka ya daɗe, shi dogaro da Allah ai wani abu ne wanda Allah ya riga ya faɗa a Alƙur'ani. A cikin Suratul Gafir aya ta 60 ai Allah ya faɗa. Awa man yatawakkal ala Allah ne fa huwa hasbuh. Ma'ana idan kuka dogara da Allah, kuka yi tawakkali da Ubangiji, shi kuma zai taimaka muku. Ga ayoyi nan barkatai sun yi magana a Alƙur'ani. Irin su Suratul Yunus aya ta 45 da 4 zuwa 45, ay 84 zuwa 85. Allah ya yi bayaninsa. Saboda haka idan musiba ta afko muku, to inna lillahi ne wa inna ilaihi raji'un. A ranka da ba ka ake faɗa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ake ka faɗa man to, ranka ya daɗe.
Inna lillahi ilaihi raji'un.
Kash, ranka ya daɗe. Sai dai mun ƙara bitan nan ta sai a
Yawa sannu.
Madalla.
Kuma ku lafiya.
Malima, huta lafiya. Ya karatu, ya almajirai? Eh, ai a dage iya la haula wala quwwata illa.
Haba, saboda me yasa zai na mun haka? Haka yaga kowane saurayi da budurwa a garin nan suna yi, duk inda ya gani wai sai ya ce sai mun tsaya mun yi magana mun yi shira, ni ba na son irin wannan.
To dan Allah ki haƙuri ki mai uzuri.
Haba DJ, ya zan taimaki magana tun daga can lokan. Amma kawai sai ki briski wani basar kawai kina wani tafe kike baki ma san wai ina yi ba. Haba, haka ake yi ne? Baki san so da ƙauna bace take ta tunzura ni nake ta zuwa.
Haka kika ga kowa yana yi? Ya zai mai da ni kamar wata shashasha kawai duk inda ya gani sai ya ce sai mun yi magana ni da shi. Ni ba na son irin wannan, ka daina mun in zaka
To ai ba haka ba ne, ki dinga yi
DJ,
daina kawai.
mai uzuri.
Abin da nake so ki gane shi ne zunzurutun son da nake miki ne yasa na mai da ke yar jagorata in miƙa miki sanda domin ki tsallakar da ni tai da tudu, amma kawai sai in ga kina wani jajjefa ni cikin rami. Menene haka ne?
To, Allah ko? Ai da ka sani da ka tattara kalamanka ka je ka faɗa inda suke da muhimmanci. Dan ni wallahi tallahi da kai ko da wancan bangon bari in gaya maka duk ɗaya kuke a guri na wallahi, da kai da kankarai mai haushi gabaki ɗaya ɗaya kuke a guri ni, baka dame ni ba, ni ka daina min irin wannan.
Ke jije, ya kamata ki tsaya ki saurari mai dawa, kin san irin sun da yake miki kuwa? Ke ba wata mata wuce ba fa.
Kai carki, uban wa ya sa ka gaya wa DJ Talado maganar banza?
Sorry mai dawa. Sorry.
Kar ka sake, kar ka sake.
Kowa yake mai dawa.
To alhamdulillahi jama'a, mu ci gaba da gode wa Allah yadda Allah yake haɗa kawunan mu, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Habibullah, Kana ɗaya wani da a cikin muka sa gaba amarin garin nan namu, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Dole zaman lafiya yanzu shi za mu yi ta addu'a a kai.
Wannan gaskiya ne.
Kuma mu taimaka mu haɗa kanmu domin samun kwararren zaman lafiya, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Habibullah, menene abin da ya dace yanzu mu yi don samun zamantakewar lafiya a wannan gari namu, ko ba gaskiya ba?
To, daman mai gari Allah ya ci ku tashi sannan ni kuma in taimake ku. To, na farko abin da za mu fara yi shine akwai kaya da ya kamata mu ɗinka saboda mu san waye suke cikinmu, waye kuma ba sa cikinmu. Wato kayan nan za mu dinga amfani da su ne wajen koyon kariya da faɗa. A duk lokacin da na tara mutane zan koya musu yadda ake faɗa da kare kai, to gabaki ɗayanmu za mu sa wannan kayan bai ɗai saboda kar wani gurɓatacce ya shigo cikinmu ya cutar da ɗayanmu. Abu na biyu kuma shine bayan mun kammala koyon kariya da faɗa, za mu zauna za mu karanta Alkur'ani mai girma, sannan za mu yi addu'o'i Allah ya ba mu sa'a kan abin da muka sa gaba. Wannan shine abin da ya dace mu yi, kuma nake ganin idan muka yi, in Allah yadda Allah zai taimake mu.
Allah ya mana jagora. Wannan an zo da dabara.
Gaskiya.
Insha Allah ne ranka ya daɗe.
Yawwa. Bismillahir rahmanir rahim. Eh eh, yawwa yawwa. Eh.
Yanci ne, yanci ne, yanci. Mai mulkin adalci ke da yanci.
Kamar yadda kuka sani, za mu dora da abin da muka tsaya. Kamar yadda na gaya muku jiya, idan kuka tsaya haka, idan aka kawo maka, kai haka. Kuna gani? Kun kare kenan. Ka gani? Ka ba da ƙarfin ka ka juya mutum haka. Sai ka yi shi a ciki. Yanzu za mu gwada mu gani. Mu je. Ku riƙe wannan. To, mu je na biyu. Ka kai sara, ka kai. Ka kai kafa. Kun iya wannan? To ku yi mu gani. Ku yi mu gani.
Tun jiya muka yi.
Yawwa.
Mai gari, barka da zuwa.
Yawwa.
Barka da zuwa.
Abu ya yi daidai.
Barka da zuwa.
Yawwa. Madalla. Jama'a sanu ku da aiki. Yawwa.
Yawwa.
Yawwa. Madalla Habibullahi. Allah ya maka albarka. Eh, madalla. Kuma wannan aiki da kake yi dama fa mu aikinmu ne wannan. Madalla. Ai aikin nan da kake gani kake koya musu wannan kariya da tsalliya irin ta mutanen Sin. Zuwa na ƙasar Sin lokacin muna yara. Ai mun duk mun koyi wannan. To ke to a ce kafin ka zo na fara koya musu. Eh, yanzu ina uban dawa.
Allah ya kara maka lafiya.
Yawwa. Dawo ina magajin goje.
Kana dai na dan baba. Ya ka magajin
Mu ba fa ba za mu ku a baya ba.
Allah shi kara maka lafiya da nisan kwana. Wannan wani wasan ƙasa ne da na zo na ga yara suna yi, dan wannan wasan ƙasa ne. Yayi! Ai yaro ɗan baba magajin baba magajin goji. Tun yana zanin goyo ya san wannan cewar wasan ƙasa ne. Akwai lokacin da gyatumarsa ta goya shi lokacin sallar gani. Fulani sun yi taron gangami ana wasan kokara. Yana zanin goyo ya dungura ita dungura bai ɗau sanda ita kaɗi a gurin sai da aka yi kwana 6 a sallar gani aka yi wannan. Saboda haka wannan yaro duk abin da suke yi a nan gurin wasan ƙasa ne, ba abin da bai iya ba. Saboda haka wannan ina ganin cewar mu a rakiyar lokaci ne, ɓata lokaci ne, ni kamar ni haba goje in tsaya ina kallon wannan sai dai kawai na zo don bin umarninka. Ka san ku sarakuna ana bin umarni saboda eh
Ka gwada mana.
Lafiya dai jar bayaho ta ka sannu sannu ya kaɗan baba ka ji wakilin baba ka riga ka koya tsohon ka ya
Ya kuwa, ya isa, ya isa. Da wani. Ya kuwa. A matsayina na mai gari ya dace ni ma dan taba muku wannan abu. Kowa i gani, masu koya su ma su koya.
San cewa gada kai ba.
Ya kuwa.
Ranka ya daɗe, ai wannan tabbas ka bari in nuna maka wanda za ku yi da shi.
Yanzu
Dan gubulbul.
Ni ne. Gani nan. Gani nan. Ah, kai wanda ba wannan irin wannan ba.
Ai sai ya kashe wannan. Ba ke saurin kashe shi mai gari.
Wannan ai saurin kashe wannan zan yi.
To baba, baba ko da ni za ka yi?
A a a a.
Wallahi kai da ni baba.
A a a a. Bayan kai ka san taku na?
Ya isa. Bismillah.
A kai da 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 da. Kai kuma kuma kuma. Ya kwa da wannan zan yi.
A'a.
Alquran da wannan zan yi.
Wani?
Bismillah. Zo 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 zo.
Eh, zan ci zali yau.
Ye?
Zan ci zali.
Muje muje muje.
Kar fara kuri shanye ruwan kaji.
Ai dai. Ya kwa.
Wai misali mai gida. Da ka zanna sai baka da aikin yi sai gengedi, sai gengedi, sai gengedi.
Harira, wallahi gajiya farauta ce, gwaje-gwaje a daji da gada. Hakkin gada ne da barewa yake bi na nake yawan gyangyaɗin nan.
Malam, ya sharaban da mace naman nan na gada. Malam, ba naman gada. Malam, ba na ko dan zoman nan na daji, ya sharaban da ka shi gidan nan.
To ai farautar ce ba na fita. Yaushe rabona da farautar? Amma ke kin san lokacin da aka yi farautar, na yi yawon farautar, kin ci naman iri-iri. Kuma naman da na ka gidan nan shi yasa kika yi kumari haka, kika yi bulbul da ke. Kika yi bulbul dan in doki ce ke, wallahi kaska ce za ta zo ta baibaye ki saboda irin koshin da kika yi. Ko ba gaskiya ba? Ki tuna fa da dajin nake tafiya in na ɗoshe kamar tabarma, in kashi cikin tsakar gidan nan, in baje shi, ki zaɓi naman dajin da kike so in yanka miki, ki gyara, ki soya, mu cinye abin mu. Ko kin manta?
Wannan ai da ne ni shin tsaya ka ji malam, ina da magana.
To.
Malam, me zai hana a haɗa Habibullah da Malka aure?
Wai Marka? A haɗa ta da Habibullahi? A'a. A haka yarinyar nan da ba kamun kai, gan ɗan gan ɗan, ba ladabi, ba biyayya, ba tarbiyya. Ko magana kike mata zai kiga tana mimimi da baki kamar zomo yana cin yayi.
To malam, duk ni zan sanna in juya ta, zan iya juya ta in kwatanta mata da lallashin shi da komi har ta gwada mai ta shiga cikin zuciyar shi. Ka gane, in ta shiga cikin zuciya ta, ta ƙwace zuciyar shi har ya koma yana son ta.
Da gaske?
Insha Allah.
Ni da wallahi tunanin da nake yi, yarinyar nan Dije, saboda yadda take tafiyar da al'amuranta da cikin nutsuwa da hankali, kuma kin ga yadda take masa, ta terere shi, ta gaishe shi, ta ka masa ruwan alwala, duk ina gani.
Malam, ya haka? Ita wa Malkai.
Ina so ki gano wani abu guda ɗaya.
To tsaya ka ji, duk wannan lallashin da nake maka da tarairayar da nake maka, zan juya su a Malka. Kuma za ka ga yadda za ta riƙa lallashi ne, sai abin ya baka mamaki.
Kin ga Marka? In ya auri Marka, ta fallo masa 'ya'ya dogwaye falla-falla. Ita kwa Dije, ina gaya maki wallahi Dije in kaza ce duku dukun kwai za ta dole ta manya manyan kwayaye.
To malam, ana magana doguwa fara, wa ke magana yar gajera dukul? A ina?
To ni dai yanzu bara in gaya maki kiji. Ba zan iya tararsa ko in tunkare shi da wannan maganar ba. Domin gani nake na zama wa da 'ya'yana mutunci, in masa tallan 'ya'yana ba zan iya ba. Ko ba gaskiya ba, ba zan iya tunkararsa ba, amma duk wacce Allah ya rabansa ce ta yi masa biyayya, ta nuna masa hankali, ya je yana son ta, yana ƙaunarta, da bakinsa zai faɗa.
To insha Allahu, da izinin Allah, da kanka zaka ji Habibullah zuwa ce maka yana son Malka da kanshi.
Shikenan. Amma dai ni abin da nake so kan nuna miki, kamar yadda kike faɗa kike cewa za ki iya sauya ta. To da na ga kin karkata ɓangaren ta, ba shikenan ba. Wallahi sai in zaɓa falleliyar bazawara. Kin san dai yanzu mai laute, in ce wa mai laute ina son bazawara. Falleliya za a bani, kuma sai an haɗa min da doki.
Duk ɗaya da aka yi mato barin miya sai mi.
Komai kai dan Allah ka Samu 'yanci. Haka idan kai ka bar kaskanci. 'Yanci ne, 'yanci ne, 'yanci. Mai mulkin adalci ke da 'yanci.
Ba gajiya, sannu. Yau, Habibu, amma kun sha rana. Wayo Allah. Mai gida, yaya?
Yawa, sannu.
Ina fara ce na dawo. Na san kai ma abokin shan fura ne.
Gaskiya kin yi kyan kai mata, na gode. Bari in shiga daga ciki.
To, abu.
Abin da ka shuka shi za ka yi girba.
Ɗan yin ha maka ɗan ruwa mai gida.
Bakan gizo ne ni zaki jiƙa ni da ruwa? Ni an kin ga baki tare ni da fura ba, amma kin iya koya yake ta tare dan wasu da fura.
To ina lahima da na zuba maka ruwan. Ai da ma na gaya maka duk abin da nake maka zan juya gare ta.
To, sunan wata sallah na tuna, tarawih.
To.
Zan tara zawarawa yau a karkaran nan in zaɓi ta zaɓe.
To sai mi? Ai na gaya maka ni duk ɗaya da aka mato barin miya. Ko in kula ko a jikina.
Kin san kuma ni abubuwan da suke bani mamaki, sai ki ga shirgegiyar mace, sai kin je gida ki ga tsohuwar ta ƴar kuyat, ko ki ga ƴar kuyat ɗin mata, amma kina zuwa gida ki tarar da gyata mata kamar bishiyar kuka.
To amma dai shi uban wa?
Irin. Eh, shi matsakaici.
Kamar ya matsakaici?
Dan caras caras kuma cak cak.
A ina?
A ko ina ma.
A'a wallahi. Wallahi a'a.
To matsuba magani.
Mu zuba.
An dai fara nuna min, na ga manuniya yau.
Kwarai.
Na ga manuniya.
Kwarai. Ba fashi. Yanzu ma aka fara.
Unguwar zoma ta karɓi kashi, ta ce yanzu aka fara a 'ya'yan nan.
Kuna sane dai da cewa lokaci ya yi.
Gaskiya ne.
Watan fargaba.
Madalla, lalle ko watan fargaba. Watan da duk shekara muke jiransa. Kuna sane lokaci ne na tashin
Ai na ja ku da ko daban-daban
Gaskiya ne.
Yawa, yawa, yawa.
Ƙara maka lafiya da nisan kwana. Ƙara maka lafiya da nisan kwana.
Yawa, yawa, ta ci kayan kowa. Da muka kai mu ko daban-daban ma dawo.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah sarki. To jama'a, kuna sane da lokacin tashin hankali ya taho.
Gaskiya ne wannan.
Watan da muke jira kowace shekara.
Gaskiya ne.
Kun dai sani in wannan wata ya taho fargaban mu ta taso.
Watan fargaba ya kama.
Watan faduwar gaba. Allah ya maka albarka.
Shine ai watan da zaka ji ana rididid, watan tsere, watan rididid, ka ga maza suna gudu kamar gudun yan marika.
Watan da ya kara. Eh, sai ka ji tam tam sun
Fanfalaki fa kana kullu birki. Ba birki.
To jama'a, a matsayina na mai garin ku kuma jagoran ku, na ce bari in tattara ku, menene mafita?
Kai gaskiya mai gari.
Ku ne manya.
Kai gaskiya mai gari.
Mun fa tamu ta malam ba ta wuce nan. Ba mu da wani abu da ya kamata mu ci gaba da yi illa dai akan inda muke mu dora addu'a ce. To amma duk da haka ka san idan musiba ta samu Allah ce ayi to ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani. Sannan kuma dafa in musiba hasbunallahu ce wa ni'mal wakil.
Gaskiya ne.
A riƙa yin ta ana karanta ta, in Allah yadda za mu iya yin nasara. Kuma duk da haka a matsayina na limami ni kaina idan da damar ba da gudunmawa ni ma zan fita fagen dagan nan.
Mai gari ya gode.
To, ai dama dai kowa sun yi muna da mazaje a gida a garin nan. Muna da mazaje mafarauta. Eh, mu mun tabbatar bayan mun yi addu'a kuma za su yi mana aiki.
Komai kai dan Allah ka samu 'yanci. Haka idan kai ka bar kaskanci.
A'a, barka. Barka da fitowa, Marka.
Mai mulkin adalci.
Sani da aiki. Ya bai ka san me?
Ina jinki.
Wallahi dabarun yaƙi nan da kake koya masu baba yana burge ni. Sosai, da ma za ka koya min.
Marka kenan. Koya miki yana tafi.
Domin jiya mun zauna da mai gari mun yi magana, ya kamata a koya wa mata ma da ƙananan yara. To amma kin san a fagen fama, wato filin yaƙi, mata da ƙananan yara bai wuce taimakon da za su yi wa mayaƙan ba su kai musu abinci da ruwa. Kin san yaƙi na matasa ne irinmu da kuma tsofaffi masu kishi. Amma kar ki damu, zan koya miki. Yawwa. A'a. To, irin wannan kwalliya kamar ɗawisu? To kin ga sai na gaya wa Lado, kuma Lado zai ba da tukuici za a kawo miki.
Allah Allah ya mina hika. Me kika tsaya saurare? Hira ta suke tsaya ke saurare ki ji. Wuce ki wa mutane wuri mina hika.
Komai kai dan Allah ka samu yanci. Haka idan kai ka bar kaskanci. Yanci ne, yanci ne, yanci. Mai mulkin adalci ke da yanci.
Zama wajibi haɗin kanmu duk abin da za sai ya haka ce.
Suwaye?
Suwa? Kama la ilaha
Suwa? Ina cikin jeji. Na gan sun
Kashe.
To mai gari.
Sun zo. Ni da kurji.
Da ina suka yi?
Ina ta ina ka gano su?
To me za ka musu?
Kawo shi nan!
Kai.
Ina ina?
Baya.
Ina ina?
Jama'a.
Kai.
Na'am.
Au, to jihadi ya zo.
Okay, na ɗauka kura da ce.
Jihadi fa ya zo. To, haji ana jihadi. To lokacin jihadi fa ya zo.
Wayihu!
Saboda haka kowa ije ya shirya.
Wayihu! Wayihu!
Nesa ta zo kusa ranka.
Gari amanin mai gari, dan mai gari amanin mai gari.
Madalla.
Kun ga ku dakata yanzu. Mai gariyo ya ɗauko, mai mashi ya ɗauko, mai takkuba ya ɗauko, mai komai ma ya ɗauko.
Maganar tseren fa ba fa gudu fa wannan karan fa.
Babu gudu ba ja da baya. Kowa
Komai ba a yi.
Baba, dama fa tsuma kake kuma kayo kana tsuma kanka ji ba.
Na rage da girman mazan ba gudu ba ja da baya.
Ai yake kamar Kai, zuwa ne.
Billahi.
Ya maka
Baba, ka ba hankali, ka ba hankali, ka tafi gida ka kwanta dan Allah.
Na ja ku da kai ku ko ta Allah ta yi. Kanan nake mai amfani. Na nake mai bakin magana dan Garba.
Jama'a, mun shiga masallaci.
Na gun babban motsi.
Mun shiga masallaci.
Kai na gaya ma. Ko yanzu.
Mu ma za mu je mu Muna nan fito.
Ko ɗazu. Ko jiya. Ko shekaran jiya. Tuku-tuku nake mugun itace. Ban ci ba na ci mugun hayaki.
Yanzu kai muna shirin za mu tafi yaƙi kuma sai ka zo na zauna.
Na fasa.
Ye?
Alƙur'an na fasa.
Saboda me?
Ga Lami tana ciki ba ta da lafiya. Yoni ga jihadi na ɗaki. Ka ce mun je ba za ni ba.
Na gama shirya mutanen duniya za mu je yaƙi jihadi, sannan ka ce ba za ka je ba?
To in ba wa zan ba wa Lami?
Eh,
Ka rabu da shi tun da ba zai tafi ba.
Ta shi kenan.
Allah Ubangiji ya dora ku a
An gama insha Allah. Idan muka je na karkashe maza, muka karkashe maza, muka da kar ka cika mana baki na kaji na gaya maka. Kaji na gaya maka. Amma ai mana addu'a. Eh, to jama'a, ku yi mana gafara. Za mu je garin mu wajen gaba. Ko mu dawo ko ba mu dawo ba, ba za mu ba 'yan fashi baya ba. Sukar mu, mu sallada. Sukar mu, mu sallada. Mu je aljanna ba gami da hisabi ba. Mutanen Yakasai, gudunmuwar dokin su na yaƙi a guri na 140,000. Mu taimaka gaba da 'yan fashi da makami. Mutanen Sagagi, gudunmuwar dokin su na yaƙi 900,000 ne. Mutanen Tarauni, gudunmuwar dokin su na yaƙi 300,000 ne. Mutanen Bakin Rimi, gudunmuwar dokin su na yaƙi a ɗaya ne jal.
Na maka Afirka. Mutanen Warure, gudunmawar dokin sinaki da na Gwale guda ɗaya ne tal. Mutanen Sabon Titi, gudunmawar dokin sinaki guda huɗu ne tak. A taimaka. Na shiga ɗan mara na tunjin daga ramba. Samar kito, ƙasar kito, za ka san arna kit kit kit. Sai mu dawo, sai mu dawo.
Zaman ka ka kula da matarka.
Kai! Ba zai yiwu ba. Ubana fa ubana ne. Tsohon nan ya shirya zai tafi yaƙi. A ce ni na zauna na rayu. A zaune, kai, ba zai yiwu ba. Kai! Ba zai yiwu ba. Ubana fa ya haife ni kuma na haifu. Ba zai yiwu yana filin daga ni ina gida ba. In mutu salin alin? Kai, ba zai yiwu ba. Tsohon tsumin da ka bani dole mun aiki yau. Sai na sauka an soke ni. Kuna ina yan fashi, ƙarya kuke yi. Sai ni ɗan mai gari. Sai ni na fita na je na nuna eh ƙwarai ko ni ɗan mai gari ne. Na sha an tsimi an bani tun kaka da kakanni. Lami, Allah ya baki lafiya Lami. Sai mun dawo kuma in Allah ya yarda. Baba ya mana addu'a. Allah ya kiyaye hanya wai.
Allahu Akbar!
Ganima, ganima! Ganima, ganima! Allahu Akbar! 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 Allahu Akbar!
Sai fa da nace fa ka ban dama fa. Na gaya maka tun farko nace ka tun ba kai ga wannan ɓannan. Kara maka lafiya kai. Yanzu ka duba gaba. Yanda ka san an shanya waliyan gwaza makani ga su nan.
Ye?
Yanda ka san an shanya walishan gwaza. Kai! Gafa ta mala ai sai masa addu'a ko?
Ranka ya daɗe, wannan abun fa ya kamata a matsa fa da addu'a, abun nan fa yana yawa. Ci gaba da addu'a.
Wannan gaskiya ne.
Addu'a. Malam liman, addu'a kanta muke kullum, amma duk da haka ko da za mu yi addu'a dai ta kiwo ta Allah kiwo ya fi Allah yana ko ba gaskiya ba.
Ya fi Allah
To abin da nake so da kai.
Yawwa.
Yaron nan mai zuwa yana koya wa yara kare-karen nan da Da koyan yaƙi da takobi.
Kariya da tsalle-tsalle. Wannan gaskiya
To mu ma mu je mu zage mu shiga ya koya mana yaƙi da takobin nan da kariyan nan da yake koya da tsalle-tsallen nan da ake yi, ko ba gaskiya ba?
Wannan zance haka fa yake.
Hada ni?
Har kai.
Har da kai.
Gundume man kato kamar kai nan ba za ka koyi faɗa ba, kuma ka koya faɗa.
Ni fa malami ne, kuma mu malamai amaga da annaba ne.
Kuma malamai maga da annaba, shi annabi mai yaƙi ba ka ce maka? Annabi shi ma yaƙi ai.
Ku ne ma ya kamata ku ɗauka Allah ya ƙara maka lafiya.
Ma da ba yaƙin tabuka ba.
Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana.
Kai ma sarkin dawa.
Eh.
A al'amarin nan na yaƙe-yaƙen nan menene dabara me zaka taimaka mana da shi?
Na yi shiri na musamman kuma na yi tanadi mai ƙarfi.
Madalla.
Ka san malam liman, na tsaya ne wani nazari. Duk lokacin da za ka raba wata ganima, idan ka riga ka ware naka, ka ware na talakawa, kafin ka ware na kowa sai ka ware na malam liman.
Kwarai kuwa.
Kai ne na biyu mafi cin wani wata ganima mai tsoka a fadan nan.
Kuma
Babu yadda za ka zauna sai ka je yaƙi.
Zai zo ka ce kuma zai zaka fita.
Wannan gaskiya ne.
Me dabara ka kai kuma a cikin mu?
Ina da wani kauci. Kauci ne na tanadai saboda irin wannan ranar ta kwana.
Kowa ya kenan.
Ye?
Kowa zai Yawwa.
Taunawa za ka yi. Idan ka tauna shi ma zai tauna.
Eh,
Ko kibiya ko a jeho maka wani makami. Ko a birma maka wuka ko barandami a gadon baya ba zai tasiri.
Yawwa. Karnuka za a sa masu bika kai ma.
Shi ne nake gaya ma.
Allah sarki nawa.
Wannan gaskiya.
Karnuka za ka jamus karnuka naka.
Zan samo maka ko kara da rozo karataya.
Madalla.
Ni fa ina da ciwon kashi.
Ciwon Za mu yi haƙuri mu tafi da kai.
kashi.
Ma dole ma.
Ita farauta ta gaji komai. Wahala kala kala sai ka wannan. Kaga. Wai da so nake na ba da wani ɗan tsumin ƙaho ku sha na gwada ku da kafa.
A
Maganin tsini.
Tun anan?
A
To, shikenan.
Ai yau jikin nata ma da sauƙi. Inda ana hira da ita. Da sauƙi jikin nata ko?
Ya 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 ya. Ya ya. Ya ya. Ya kai. Me ya faru? Wannan shashen ne ma yake harki harki ne.
Lami ce ta ce da gida ba kowa.
Ye? Ƙarya take billahi allazi la ilaha illa huwa. In ba ka ba shege nake. Ƙarya take billahi allazi la ilaha illa me ba faru? Ye? Da. Ni ne.
Mai gida sallama.
Ni ne.
Na rasa ina kuɗin nan suka shiga, na buga.